Makircin Kaka Amarya. A wani ƙauye da ake kira Sabon Gari, an san Kaka Amarya a matsayin tsohuwa mai hikima da wayo. Kowa ya san cewa tana da hanyoyi daban-daban na magani. Mutane suna zuwa gare ta don neman shawara da taimako. Wani saurayi mai suna Sani, wanda aka san shi da rashin tsoro da raina tsofaffi, ya yanke shawarar gwada Kaka Amarya. Shi dai bai yarda da irin waɗannan tsohuwar al'adu ba. Ya ce wa abokansa, "Bari in je in tambayi Kaka Amarya, in ga ko gaskiya ne tana iya sanin abin da zai faru." Ranar Lahadi, Sani ya tafi gidan Kaka Amarya, ya same ta a zaune gindin bishiya, tana gyaran wasu ganyaye. Ya ce mata, "Kaka, na ji ana cewa kina iya tsinkayar abin da zai faru. Ina so ki faɗa min wani abu game da makomata." Kaka Amarya ta dubi Sani da murmushi a fuskarta ta ce, "Yaro, ba lallai ka yarda da abin da zan gaya maka ba, amma zan baka shawara. Ka guji tafiya cikin dare daga yau zuwa mako mai zuwa." Sani ya yi dariya ya ce, "Wannan ai ba komai ba ne, ba zan guji tafiya ba." Kwanaki 3 bayan haka, Sani ya tafiya cikin dare, yana tare da abokansa. A cikin wannan tafiyar, sun shiga cikin wani daji inda suka yi arba da wata dabbar dawa mai hatsari. Dabbobin suka yi musu shigar bazata. Sani ya rasa inda zai tsere. Abokansa sun tsere, amma shi sai ya jikata sosai. Bayan wannan al'amari, Sani ya koma gida, yana tunanin shawarar Kaka Amarya. Sai yanzu ya gane cewa wasu abubuwan ba wasa ba ne, kuma akwai hikima a cikin maganganun tsofaffi. Wannan labari yana koya mana cewa kada mu raina hikimar tsofaffi, kuma da yawan lokaci shawara mai kyau tana iya ceton rai.